Sanawiya da take nan Fage. Yau ma da yardar Allah za mu ci gaba da gabatar da wannan lakcoci da ake yi tun daga watan Sha'aban har zuwa ƙarshen sati na watan Ramadan. Yau za mu gabatar da lakca ta shida a jerin lakcocin da muka fara, kuma ta biyu a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau Lahadi 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1436 bayan hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam, wanda daidai da 21 ga watan shida shekara ta 2015. Kamar yadda aka sanar a jiya, maudu'in da za a gabatar ci gaba ne akan maudu'in da aka faro na ɗubbin na biyu, wato hanyoyin kiwon lafiya na Annabi alaihi salatu wassalam. Idan za ku iya tunawa, a wancan satin malamin Shek Malam Umar Sani Fage ya fara mana bayani akan abubuwa guda uku, zuma da ƙaho da kuma lalas. Kuma da yardar Allah subhanahu wata'ala yau za a ɗora da ci gaba da hanyoyi da Annabi alaihi salatu wasalam yake bi na yin magunguna. Kuma mun gode Allah cewa Allah ya kawo malaminmu Sheikh Malam Umar Sani Fage, wanda zai gabatar da wannan mahadara ko kuma zai ɗora akan inda aka faru a wancan satin. Allah ya gafarta malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma' wa ibadatin la turfa' wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana 'ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna, bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. Ci gaba akan bayani na hanyoyin kiwon lafiya na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda nake so mu fahimta shine idan aka kawo ƙwaya ɗaya tak na abin da Annabi alaihi salam ya yi, to a duniya a ƙa'ida ya isa da shi za a yi ƙiyasin ko da biliyan nawa ne, duk abin da aka samu ya yi so ɗaya alaihi salam, bai zama kususiyarsa ba ce, shi kenan ya zama doka. In magana ya faɗa ma ƙala kana qada'an ghayra mardudin, ya zama hukunci ne da ba zai warware ba in ya aikata ma haka. Ina jan hankalinmu ne akan mu lura da ƙarfi na tasirin Annabi alaihi da kuma kima ta abin da yi alaihi salatu wassalam. Saboda haka inda sau ɗaya muka ba da misali Annabi alaihi ya yi magani kaza, to duk duniya har Allah ya naɗe ƙasa wannan ya isa ya zama hujja da kowane irin likita da kuma kowane irin magani za a yi a duniya, muddar bai sauka daga kan wannan ba. Annabi alaihi salatu wassalam mun yi magana akan ya yi umarni a yi amfani da zuma, alaihi salam ya yi umarni a yi ƙaho, ya faɗi ranakun da za a yi da kuma a cikin wata wa'yan kwanaki ne za a yi. To duk wannan doka ce, shi kaɗai ya isa haske da duk abin da za a yi a duniya har ila mulki kiyamati. To yau za mu yi magana ne akan irin maganin da aka yi masa dangane da rauni. Idan an yi rauni jini yake yana fitowa, fata ta riga ta yanke ta datse, jini yana fita. Wannan raunin to ya aka yi ma Annabi alaihi salatu wassalam? Wannan maganin da aka yi masa alaihi salamu daga ran nan Ya zama doka har tashin alkiyama. Duk wani mai yin magani a musulunci ya samu hujja wanda zai fuskanci Allah da ita a duniya, zai fuskanci Allah da ita a alkiyama. Duk wani mara lafiya idan ya yi wannan ya samu hujja a duniya, kuma ya samu hujja da zai fuskanci Allah da ita a lahira. Abin da nake nufi a nan, ba ana nufin wai sai ya yi wannan abun wanda ake wa Annabi alaihi salam kwabo da kwabo ba. A'a, duk wani magani da zai iya tsaye da fitar da jini lokacin da mutum ya rauni ya zama doka kenan, za a iya yin sa. Shine amfanin ɗauko maganar Annabi alaihi salam guda ɗaya a nuna wa musulmi ita, don ya zama hujja. To rauni, a inda aka sami wannan magani na rauni da jini ke zuba shine ranar yaƙin Uhudu. Annabi alaihi salatu wassalamu yana Madina, sai labari ya iso masa cewa mutanen Makka suna nan sun yi gangami, sun haɗa mujiya ƙarfi, duk wanda ya kai zai iya ɗaukan takobi sun ɗauko shi. Sannan kuma sun ɗauki fatal fitiya, wato saurayin samari, shine Khalid ibn al-Walid, an ba shi jagorancin mahaya dawaki cewa a taho Madina sai an zo an ƙone ta, an sheƙe tokarta. Annabi alaihi salam ya ji wannan labari, nan da nan ya kira ɗaya daga cikin sahabbai, aka shiga gidan wani sahabin, sai Annabi alaihi salam ya ce masa, magana zan gaya maka, kar ka bari ta fita. Kaji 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 abinda mutanen Makka suka shirya. Ashe matarsa tana laɓe, sai ta ji wannan. Annabi sai na fita, mai gidan yana duba, sai matarsa ya girma matarsa, sai ya ce, Rasulullahi, ai baya ta haihu, maganar ka gaya min sirri mai ɗaki na ta ji, kar magana nan ta fita a ɗauka ni na fidda ita, zan ta iya tsegunta wa wani watakila. Sai Annabi da sai ce ta ji, ya ce masa ta ji, sai ce to ba ta ba komai. Nan da nan Annabi alaihi ya tara taron gaggawa, ya yi magana, ya ce musu, kaji kunji kunji abin da ake ciki, me ra'ayinku? Sai wa'yan suka ce, mai zama mu a cikin garin Madina, mu tara duwatsu a kan benaye, mu tanadi ruwan zafi, idan suka shigo garin Madina da mu da matanmu da 'ya'yanmu ta jifa. Sai matasa suka ce, wannan ai ba zance ba ne, yaƙi in ya shiga ya riga ya shigo har cikin gidanka, ai an cika da yaƙi, ai ba za mu taɓa yadda a shigo Madina ba, sai dai mu fita a tare su. Wannan ya faɗa na faɗa. To matasa suka matsa lamba, suna jin ƙarfi cewa fita za a ɗau makamai a tunkare su. Su kuma wanda suka ce kar a fita, ashe munafukai ne, irin ɗan Salula ne. Da muhawara ta yawa, sai Annabi alaihi salam ya shiru, sai ya fita kawai, sai ya shiga gida. Ashe yana shiga gida alaihi salamu kawai sai ɗaura kayan yaƙi, ya saka komai da komai nasa, ya saka kwalkwala, ya tsuguna a tsugune alaihi salamu, ya zaro takobinsa, ya miƙe hannun dama ya kalli kaifin takobin daga sama zuwa ƙasa haka. Da ya kalle shi daga sama sai ya dawo biyu kenan, sai ya juya ɗaya kaifin ya kalle shi daga sama ƙasa zuwa sama, daga sama zuwa ƙasa, sai ya juya ya kalli faɗin takobin shi kuma daga ƙasa zuwa sama, daga sama zuwa ƙasa, sai ya juya ya kalli ɗaya gurin ya kalle shi zuwa sama kawai, ya yi so bakwai. Sai mai da takobin, sai miƙe tsaye kawai, sai ya fito. Suka ce, ya Rasula, mana da shawara, sai abin da kace. Ce, ai wannan kayan sai dai ko in na mutu ko kuma in na yi nasara. Shi kenan sai aka fita dole, aka fita aka je wani guri ranar Juma'a ne, ba an yi sallar Juma'a sai aka fita. Da suka fita aka je wani guri, sai Annabi alaihi ya zauna. Sahabbai sa ga an tashi, ba a tashi ba. Aka yi la'asar, Annabi alaihi bai tashi ba. Aka yi magariba, sai ga Annabi alaihi bai tashi ba. Aka yi isha, alaihi salam bai tashi ba. To sai da aka yi asuba, to anan ne aka kawo masa nabis ya sha, aka babba saura suka sha, kawai sai ya miƙe, sai aka fita. Yana zuwa mutan Maka sun riga su zuwa daidai inda Uhud yake yanzu, sun wuce, sai ya biyo bayan su. Yana zuwa sai ya datse gurin Uhud din, sai ya saka maharba Su 50 akan Jabalu Ainaini, wanda yanzu ake ce da shi Jabalur Rumat, shine ƙaramin dutsen. Sai ya saka su Talhatu ibn Ubaidillahi da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da irin su, sai ce su kuma saka babban dutsen na Uhud, su ɗauki kibiyoyi su tsaya, su saka wannan kwarin a gaba, kada su bar wani abu ko mun kankanta sai gifta wannan hanyar. Wanda suke kan Jabalur Rumat duk abin da zai gota su harbe shi, wanda suke kan dutsen Uhud duk abin da zai gota harbe shi. To duk abin da ya koma kusa da dutsen Uhud, to na kusa da dutsen Uhud za su iya harbe shi. In ya matso wajen Jabal Rumat za su iya harbe shi. In ya koma tsakiyar kwarin, kowanne kibiyarsa za ta iya kaiwa gurin, domin masu ƙarfin gaske ne. Saboda haka mutan Maka suka zo aka soma yaƙi, sai suka ga Annabi sun ya datse wannan. Khalid ibn al-Walid daman shi ya faki gurin, sai shi yau na tadda wanda ya fi ni iya yaƙi. Shikenan aka fara, musulmi suka yi nasara, suka fatattake su tun daga nan Uhudu. Wanda ya san Madina ya san Zulhulaifa inda ake ɗaura harami, sai da suka kore su har Zulhulaifa. Sai aka ɗauka sun tafi. To su masu harbi maharba da Annabi alaihi ya ce kar ku bar wannan gurin da na tsaye da ku, ko mun yi nasara mun kore su muna kwasar ganima, kar wanda ya sako. Ko an yi nasara a kanmu, ko kun ga tsuntsaye sun sako sun fara cin nama mu, kar ku sako. Shikenan suna ganin wannan nasarar sai suka yi tawili ga magana Annabi alaihi, suka ce a yana nufin in ba a yi nasara ba. Shugaban sai ce kar a sauka, ina kawai sai suka sauka. To suna sauka sai fushin Allah kawai ya sauko, sai ya haɗa har annabin alaihi, har shi sai da aka haɗa da shi, saboda gobe kada wata al'umma ta sake saba umarninsa alaihi salam. Kuma wannan fushin da aka yi a Uhud har yanzu yana tsaye a cikin musulmi. Ƙafafuwansu kawai suka matsar daga inda Annabi alaihi salam ya ce su tsaya, suka shiga bala'i. To ina ga in musulmi suka watsar da aikin Annabi alaihi zo da shi gaba ɗaya. Wannan ba abin da suka yi, ƙafafuwansu kawai suka ɗauke daga inda suke suka matsa da su gaba, amma fushin Allah ya sauka. Aka yi kuɗin goro, kafirai suka sa su a tsakiya, Khalid ibn Walid ta baya ta gaba, sabai suka ruɗe suka kasu gashi uku. Kashi ɗaya suka yi wa Madina a guje, bayan da wanda suka fita su 1000 ne, munafukai 300 suka dawo, saura 700. Wannan 700 su ne suka tsaya aka fara wannan aron gama, sai kuma wani abu ya juye ya dawo haka. To su waɗansu daga cikin sabon Annabi alaihi salam kawai sai suka yi wa Madina a guje, su ne wanda Allah ke cewa istus'iduna wala tad'una war rasul yad'ukum fi ukhrakum. Kashi ɗaya kuma suka ɗauka Annabi alaihi salam ya rasu, suka yadda makamai ca ba su abin da zai yi kuma. Kashi ɗaya kuma suka ɗauka Annabi alaihi salam ya rasu amma amana ta da hannunsu, dole su tsaya a fafata. Kashi ɗaya kuma sun san yana nan amma kaɗan ne. Annabi alaihi salam yaƙi ya rikice, sahabbai suka ruɗe ta gaba ta baya ta dama ta hagu, kawai ya ƙasa ake yi. Ubangiji ya saukar da fushi a wannan lokacin saboda saba Annabi alaihi da aka yi. To a nan ne akwai wato wani kafiri ya haƙa rami, Annabi alaihi salatu wasalam yana zuwa kawai sai kifa ciki, yana faɗawa da ka da kafirai suka yi wuce. To sai Abu Dujana radiyallahu anhu yana zuwa da ya ga haka sai ya kifa cikin sa kan Annabi alaihi salam ya masa rumfa. To fa kowa zo da takobi Abu Dujana zai makawa, kowa ya zo da sanda shi zai doka, kowa ya zo da mashi shi zai cakawa, amma ya ki motsawa. Sannan aka samu mutum shida suka zo suka ɗaga Annabi alaihi salam, ya riga ya rauni, ɗan ƙami ata ya jeho majajjawa ta take fuska Annabi alaihi salam, goshin ya fashe alaihi salam. Sannan haƙoransa na gaba guda biyu suka karye suka fita, kwalkwalarsa ta yaƙi tsininta na nan daidai gindin kunne na dama da hagu suka nitse masa alaihi salam. To jini yana ɗaukansa alaihi salatu wassalam. Waɗannan shidan ya ce musu, ya ce da ɗaya, fita ka kare ni, ka fanshe ni da ranka. Ya fita aka yi masa shahada. Na biyun ya fita aka yi masa shahada. Na uku sai da suka zama duk shidan sun kare. To Allah ya ba da sa'a su Sa'adu dan Abi Waqqas suka ga abin da ya faru, suka zo maza suka yi banga banga. To Sa'adu ƙarfi da iyawa ne, In ya harba kibiya dan dutsen nika biyar sai ta fita. Sai ya zo ya tsaya. Annabi da sai ce kowa ke da kwari ya kawo a zazzage ruwan kibiyar a gabansa. Yana ce mai harbe su, sai ce fidaka abi wa ummi, zan fanshe ka yau da mahaifina da mahaifiyata. Sa'ad yana harbi, sauran sahabbai suka tsaya. To abu ya kai ya komo, annabi sai ga sahabbansa na zubewa, yana zubewa, sai ya fito da kansa fili yana ja da baya dan arbi da sahabban ce ana bin sa, ana bin sa, ana bin sa. Abu dai ya ɓaci sosai har sai da ya zo gindin dutsen Uhudu. To sannan su Dalhata suka tsaya suka ce to yau fa sai dai a mutu, ba zancen rai ba ne kuma. To aka dinga fafatawa. Abu Sufyan ya ga waccan nasarar za ta kare, sun riga sun dunkula ba don su koma gida ba sai don su tsayar da ran Annabi alaihi salam. Sai Abu Sufyan ya janye yaƙin. Da ya janye, Annabi alaihi salam ya zauna a jikin dutsen haka, wanda har gurin mun je mun ga inda wato kansa yi shaida haka a jikin dutsen ya zauna, jini yana ɗaukarsa. To da aka yi wannan sai wani daga cikin kafiran Maka sai ya fito ya ce da Annabi alaihi salam, yau ka fito za mu fito na fito da kai. To a ƙa'idar yaƙi duk wanda ya fito ya ƙalubalance ka ya kama sunan ka, to ba wanda zai fanshe ka duk duniya. Tun da sahabbai suke a rayuwarsu ba su taɓa ganin ƙalubale irin wannan lokacin ba. Ga Annabi alaihi salam jini na ɗaukansa, ga wani ya ce ya kama sunan Annabi alaihi salam ya ce da shi yake so a yi fito na fito. A wannan lokacin ba wanda zai fanshi Annabi alaihi salam, wala ɗansa wala aboki wala kowa. Fansassa sunanta tsoro. To bayan da za a yi, dole sai dai annabin ya fito da kansa alaihi salam. In kuma aka ce an fasa, shi ma tsoro ya tabbata. Annabi alaihi salam ba matsoraci ba ne. Dole aka fito yana jini na ɗaukan sa alaihi haka ya fita. Sahabbai sun cika da damuwa, bayan da kuma za a yi, duk wanda ya fita ya kashe wancan ba shi ma bai fitar ba, dai tsoron ya tabbata cewa an ji tsoro. Dole suka bar annabi sun ya fita, ya je ba komai a hannunsa, ya tsaya a filin. Sahabbai hankalinsa a tashe, kafirin nan kuma wawa da takobi da ƙarfi a hannunsa. Sai annabi sun sai da je ya tsaya, shi kuma wancan ya fito gashi gashi, sai haka da hannunsa baya. Duk wanda yake da wani abu na makami ya miƙo mun, sai wani miƙo Annabi alaihi salam sanda, ya ɗaga ta da ya dubi daidai kafaɗarsa, daidai hamatarsa, da ya buga masa shi kenan, sai da aka maka saka roba a wuta, sai ya daɗe. Sai ya ce ko kaki ya mun ya tofa mun mutuwa zan yi. Suka ce dama mun gaya maka. Sai ya naɗe, suka ɗauke suka ɗora shi akan doki, aka irin kifa cikinsa ɗin nan, kansa na nan ƙawansa nan, shi kenan aka yi. Annabi alaihi ya dawo ya zauna. To fa jini kuma zuba iki, jini zuba iki, jini zuba iki. To a nan ne muka samu wannan maganin. Sai na da Fatima radiyallahu anha ta zo, mai gidanta Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu shi kuma ya ɗauko kamar kula da ruwa, yana zuba mata ruwan tana wankewa, yana zuba mata ruwan tana wanke jini. Sai jini ya dinga ƙara bulbulowa, ana ƙara zuba ruwa sai jini ƙara bulbulowa yake. To da ta ga haka sai ta ajiye, ta ce bashi, sai ta je ta samo tabarma ta kaba. Amma kabar ba fa irin tamu bace wannan wacce take fitowa a doron ƙasa, ita wacce aro take fitowa, aro ake yanko irin wannan sinadarin. Sai ta ɗauko ta, sai ta gutsutsura ta, sai ta kunna mata wuta, sai da ta ƙone ta zama toka. To sai ta ɗauko tokar sai ta zuba ta barbaɗa Annabi a sama gurin, sai jinin ya tsaya cik, sai gurin ya kame. To daga nan aka samu wannan ka'idar. Daga nan aka samu wannan ka'idar ta cewa in guri ya fashe aka yi rauni jini na zuba, to a saka maganin da yake da sinadarin tsantsame jini da kuma tsantsame abu da yaro zai zuƙe abu ya tsaye da shi. To daga nan duk wani likita da aidin da ake sawa in mutum ya rauni a sa masa aidin, a sa auduga a rufe shi kenan. In a gargajiya ne yana ganin da rauni a dokar daji sai a nemo hura, ko kuma mu a nan Kano muna kiranta kamsuwa, da an murza ta wani ruwa ya fito mai kumfa kore, ana ɗigawa a gurin shi kenan jinin ya daina zuba. To daga wancan aka samu wannan ka'idar ta tsaida rauni, in yana yi an samu rauni a tsaida shi a zuba masa magani jinin ya daina zuba ya kame. Wannan a ranar Uhudu aka yi, da ta saka Wannan tokar sai jinin ya tsaya cik. To sannan annabi sun ya samu ya miƙe. To a nan ne kuma ya sake fitar da wata ƙa'ida ta lafiya, shine Katadatu daga cikin mutanen da suka tsaya suka yi wa annabi alaihi garkuwa, an harbe shi, an doke shi, sai idansa ya faɗo ɗaya cire. Sai annabi alaihi ya ce da shi, ka yi haƙuri a baka aljanna. Sai ce, ya rasu, na san za ka iya wannan, na yadda, amma ina roƙonka ka mayar min da idona. To shine sai annabi sai ya ɗauki hannunsa ya kama ƙwayar idan, sai ya mai da ita ciki, sai ya ce, Allahumma i wajaha qatadata kama waqa wajaha nabiyika. Allah ka kiyaye idan nan na qatadatu, ka kiyaye fuskarsa kamar yadda ya kare fuskar manzanka sallallahu alaihi wasallam. To sai idan qatadatu ya koma daidai kuma ya faɗa yamma lafiya. To daga nan aka samu ka'idar cire ido a yi masa gyara a mayar, kuma das aka samu ka'idar dashe na wata gaba a jikin ɗan adam in an samu wani lahani tare da ita. Wannan abu na ɗaya kenan. Sai magani na biyu da aka samu gurin annabi alaihi salamu shine maganin ciwon kai. Amma a nan ma ana ƙara jaddada mana mafi yawan magunguna da annabi alaihi salam ya yi shi ne daidai da cututtuka na ƙasarsa. Ƙasarsa sahara ce, ƙasa ce mai tsananin zafi, to mafi yawan cututtukansu na zafi ne. Shi yasa da na yi magana akan zazzaɓi, na ce ba kowane zazzaɓi ake wa magani da ruwan sanyi ba, sai irin nasu na can na zafi, ko irin namu na nan da ake na agazari, irin kaka ɗin ta so a agazari da ake ce da shi makar dawakin sarki. A gari ya zafi lokacin da dawa take ɗaure ciki, take ƙunshi, to garin yakan ɗauki zafi, za a dinga yawan amai ana zazzaɓi. Wannan lokaci ne da daidai lokacin ya wuce sai ga jama'a sun warke. To irin wannan da yake faruwa ta haka shi ake wa magani da wannan. To shi ma wannan maganin da annabi alaihi salatu wassalamu ya yi na ciwon kai, ciwon kai na gaba ɗaya da kuma ciwon kai na ɓari ɗaya, wanda Laraba suke kiransa a shaƙiƙatu, ko ɓarin dama ko na hagu ya zama nan ne kawai ke ciwo. To annabi alaihi salamu shi in ya samu wannan da yake na zafi ne, da lalle yake magani. In aka kwaɓa lalle sai ya lallaba lallan aka, in ɓari ɗaya ne sai a lallaba a ɓarin da yake ciwon, sai da kuma kan ne gaba ɗaya sai a lallaba lallan aka. In ya samu lokaci aka wanke shi kenan, ciwon kan ya tafi. Mana shaida mana wannan na zafi ne, amma dalilin kawo shi shine wannan ɗin yana magani in an gane ciwon kan na zafi ne. In ko ba na zafi ba ne, to tunda annabi alaihi salam ya yi magani akan ciwon kai, to wajibi ne kuma ya zama halak a shari'a duk wanda yake ciwon kai a nemi magani daga wurin likitan da isan wani irin ciwon kai ne ya samu mutum, a yi masa magani. Shine dalilin wannan. To sai magani na uku shine ciwon zuciya. Ciwon zuciya, za ga mutum yana fama da ciwon zuciya. A nan ko wani sahabi ya ce yana ciwon zuciya, sai annabi alaihi salam ce je ka gurin wani ana ce da shi Harisu ibn Kalada ibn Khalada al-Thaqafi, ya ce wannan likita ne, je ka gurin sai maka magani. Amma kafin ya tafi kuma sai annabi alaihi ya gaya masa magani, sai ce in ka je ka ce masa na ce ya ɗauki ajuwa waya bakwai tare da ƙwallon kar a cire, a tafasa, ya baka kasha. Amma shan a irin nasu na maganin da shi likitan ya iya, ko a sa mutum ne ta ɓangaren sana bakinsa ɓangaren dama, a ɗura shi ta dama zai dinga shiga, ko a ɗura masa ta hagu, wanda ba wanda zai iya wannan sai a tafasa shi kamar shayi, ajiwatul madinati. Amma ina son ja hankalin ba kowane ajiwa ne ba magani ba. In mutum ya je Maka ko Madina, in ya je Uhud zai dinga ganin ajiwa ko ina ana ci maka ajiwa magani ne, ba shi kowanne ne ba. Sai wanda annaba sai faɗi sunansa, su ne ajiwatu aliyatul madinati da ajiwatu safilul madina ko safilatul madina, asfalil madina. Ajiwar da suke kan tudun Madina da wanda suke gangaren Madina su ne waɗannan, su kaɗai ne wanda suke magani. Amma ajiwar da yake wajen garin Madina, to wanda yake wajen garin Madina wannan ba shi ne mai maganin ba.
Saboda haka in ana ciwon zuciya aka samu ajiwa ƙwaya 7 aka tafasa shi kamar shayi tare da ƙwallon, ba a cire ƙwallon, to sai mutum ya dinga ɗiban su kamar yadda ake kurɓar shayi yana sha. Inda yana yin hakan, Allah da wannan ciwon zuciyar zai rabu da shi da taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan a sakamakon wannan ko a irin wannan ɗin dai dangane da shi ajiwa ɗin, to sai kuma aka samu Annabi alaihi salatu wassalam ya yi magana kan cewa wanda duk tashi da safe, wato kafin ya karya kumallo, sai ya zama da ajuwa zai fara karya kumallo ƙwaya 7. A nan cewa man tasabbaha bi sab'i tamaratin min tamril aliya lam yadurruhu zalika yawmi summun wala sihrun. Wanda duk ya tashi da safe wajen karin kumallo sai ya fara cin ajuwa ƙwaya 7, Annabi alaihi ce a wannan ranar dafi ko na me ba zai cutatar da shi ba. Ko da wani abu zai lalace a abinci bai sani ba, ya juye ya lalace, ko da wani zai zuba masa wata guba bai sani ba ya ci abincin, to wannan abin ba zai cuce shi ba. Haka sihiri, duk wanda zai tsafi ko zai zama tsirara yake tsafinsa, a wannan ranar tsafinsa ba zai iya taɓa ka ba, muddar ka ci ajuwa ƙwaya 7 da safe a yammaci kafin ka ci wani abu shi ka fara. Shi sa ake ganin mutane suka je can ana ta masa tallan ajuwa. To amma mutum ya tabbatar ajuwatu aliyatul madinati isamu ko ajuwatu asfalil madinati isamu, waɗannan su ne suke da magani. In mutum ya amfani da su, sihiri ba zai kama shi ba a ran nan san, wato wani abu na dafi ko guba shi ma ba zai masa illa ba a wannan ranar. Amma in kashi gari ne, wannan abin zai iya samun sa. Saboda haka ba an ce in ka ci so ɗaya ya tsawon rayuwarka ba, Annabi sai ce wannan ka tsira. To sai abu na huɗu, shi ma dangane da abin da aka samu na magani da Annabi alaihi nuna, akwai alkhadranul kulli, wanda za a samu mutum kaga ya ɗauki, ana zaune sai mutum ya ɗauke duk, kaga baya numfashi, ya sandare, ko babba ko yaro, ana samun mai wannan. To in an sami irin wannan, Annabi alaihi salamu sai ya ce ƙarni sulma a fi shanani, ku aje ruwa i sanyi a cikin sarka, kamar munan a ce zuba ruwa a kula, ko ku zuba ruwa a tulu ko a sabuwar randa ya kwana. In yi wannan sanyin, wasu bo alaihim, wanda yake irin wannan sandarewar ya tsaya, ya ce sai a kwara masa wannan ruwan daga ka ya zuba jikinsa gaba ɗaya. Amma a yaushe? Sai ce fi ma bainar azanaini, daga lokacin da ladan ya gama as-salatu kafin lokacin da za a tada iqama, a wannan gabar duk mai wannan sandarewar ya tsaya, za a samu ruwa mai sanyi a dinga kwanzama masa, sai wasu ke daina. Wannan shi ma Annabi alaihi ya umarni a yi, kuma misalai a wancan zamanin sun yi, a yanzu ma kuma mai amfani ne. To na ga yanzu a ƙasashen Turai sun samo irin waɗannan abubuwan, yanzu har gidajen kuzarwa ake buɗewa, kamar da ake gidan wanka yanzu a Amerika akwai gidajen kuzarwa. Sai a zo a saka a kamar gola irin ta ba a tsakiya, sai a sa wani abu bututu kamar bokiti ya sako ƙasa, kamar irin abin da ake rufe ƙwallon tarki ɗin na mai faɗi, sai a sako shi. In mutum ya biya kuɗi ya je, sai a danna abin famfon, sai ruwan ya kwaro masa a kai, irin ɗauki irin shiɗe wannan a dinga saki. Sun ce dai irin mutuwar ɓarin jiki da waye, wannan duk maganin ta yake. To Annaba su shi ya fara ɗora mutane akan wannan, yanzu kuma suka ɗauka suke, har sai ake nuna duniya kamar su suka gano wannan abin da an yi shi sama da shekara 1400. Kwanakin baya na ga tsohon shugaban Amerika George Bush, shi ma an je ya biya kuɗi ya shiga, ana nuno shi ana kwanzama masa ruwan aka, cewa saboda tsufa ya fara kama shi, yana jin tsoron kada ɓarin jikinsa ya mutu. To mu a sadaka gashi nan, in mutane suna fama da irin wannan, kawai da safe kafin a yi sallar asuba aka tanadi ruwa, amma kar a saka shi a firij. In an saka shi a firij sanyinsa zai yi ƙarfi, amma in aka sa shi a tukunya sabuwa ko a kula ko a tulu, to wannan yana da lafiya. In aka tashi ana kuza mutum Don Allah da irin wayannan cututtukan na mutuwar jiki ba za a dinga samun su. Na biyar shine maganin ciwon ido. Shi ma ciwon ido wanda Annabi alaihi salatu wassalam abubuwan da ya nuna irin wanda yake na ƙasashen zafi ne, amma a cikin magungunan akwai wanda yake ko na ƙasar zafi ko ba na ƙasar zafi ba, duk yana amfani. Farko, Suhaibun Rumi radiyallahu anhu ya yi ciwon ido, sai Annabi alaihi ya nuna masa abin da zai bari, ya ce ya daina cin dabino. Wannan maganin ciwon ido ne, to ba magani za ka sa ba, janye wani aiki za ka yi, to sai idan ya samu sauƙi. Sai na Ali radiyallahu anhu shi kuma yana ciwon ido, sai Annabi alaihi salam ya hana shi cin gauɗan dabino. Wancan Suhaibu tsohon dabino wanda ya riga ya duhu, sai na Ali radiyallahu anhu ma shi kuma sabon dabino gauɗe. Saboda haka a ma'anar wannan, da gauɗan dabino da tsohon dabino in ana ciwon ido to sai a kiyaye cin su. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam idan ɗaya daga cikin iyalinsa mai ɗakinsa tana ciwon ido, to a wannan lokacin yakan janye biyan buƙatar aure da ita sai ta warke. Wannan shi ma hanya ce daga hanyar maganin ciwon ido. Sannan daga cikin abin da aka nuna a wannan lokaci na maganin ciwon ido shine daina wato kankajere, kaiwa da koma da ɗan adam zai yi da kujiba-kujiba. In ana ciwon ido ana so a takaita. Sannan ana son mutum ya yawan samun hutu, sannan kuma ya nisanci shafa idan, kar ya dinga sa hannu yana taɓa idansa, sannan kuma ya daina aiki da idan. Ma'anar aiki da idan ba gani irin wannan ba, wanda mutum kamar in yana ciwon ido ya ce zai saka allura, zai saka zare cikin allura, to nan aiki yana ido da ƙarfi, mai ciwon ido kar ya wannan. Ko ya ce zai ɗauko littafi ya yi karatu, a wannan lokacin ba zai ba. Ko ya ce zai yi ɗinki, a wannan ɗinki irin na hula ko ɗinki irin na kwaɗo da linzami, to irinsa ake nufi aiki da ido a wannan lokacin, wanda sai ya tattara ƙarfinsa a lokacin. To mutum yana ciwon ido so ake ya rabu da wannan. To sai kuma maganin shi kuma Annabi alaihi salam an ce da ya ciwon ido sai ya dinga ɗaukar ruwan sanyi sai ake ɗiga masa idan. Shi ma wannan ya nuna ciwon idon na irin na ƙasar zafi ne, sai ake ɗiga masa ruwan sanyi a idan. To ɗaya daga cikin matansa alaihi salamu na Zainabu radiyallahu anha ta taɓa yin ciwon ido a bayan Annabi alaihi salam, sai wani sahabi ya ce mata, ke maki irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi man zaki warke da ta, sai ta warke. Shine za a ɗauko ruwan sanyi a samu wani abu sai a buɗe idan sai a dinga ɗiga mutum kamar da ake ɗiga magani, yanzu nan zai sa ciwon da zafin sai su baje. Sai ce mata, amma in kin tashi sawa, in kin ɗiga, ga abin da zaki sai: azhibil ba'sa rabban nasi ishfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'a la yugadiru saqaman. Yace wannan zaki dinga faɗa duk lokacin da kika ɗiga maganin. Da ta saka ita ma ciwon idan da taimakon Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya warke. Sai abu na shida shine wata hanya ta kiwon lafiya da Annabi alaihi salam ya nuna mana, shine a wajen abinci. Shi kuma Annabi alaihi salam ya mana ya ce kuda yana ɗauke da fuka-fuki guda biyu, ɗaya fuka-fukin magani ne a ciki, ɗaya fuka-fukin kuma cuta ce a ciki. To mugu in ya tashi faɗawa cikin abinci, to da mai cutar zai faɗa, sai ya ɗage mai maganin, ba zai bari ya shiga cikin abincin ba. Wanda duk zai kula da kuda, in ya faɗa abinci zai ga a karkace ya faɗa. To wannan da yake cikin abincin cuta ce, wanda duk ya ci wannan abincin sai ya gamu da matsala. To amma in ɗayan ya shiga, to magani ne sai kau da wannan. Saboda haka Annabi alaihi salamu sai ya ce, idza waqa az-zubabu fi ina'i ahadikum fanquluhu. Idan kuda ya faɗa cikin ƙwaryar ɗayan ku, ko kwanan sha, ko ruwa, ko kunu, ko fura, ko wani farau farau, Annabi alaihi ce fanquluhu, ku dirmiya shi a ciki. In aka danna shi initse, To fa inna fi ahadi janahihi da'a wa fil akhari shifa'an. Ɗaya wato ɗaya fukafukin nasa wato cuta ce, ɗayan kuma magani. Da ka dilmiya shi yadda sai gaba ɗaya, to mai maganin ya taɓa take nan ya kore cutar, saboda haka sai ka iya sha. To saboda haka wannan shi ma Annabi alaihi salatu wassalam ya nusar da mu domin kiyaye lafiyar mu. Asali dai kar mu bari kuda ya dinga faɗawa cikin abu. In ya faɗa to kar mu mai da kar mu kuskure mu je mu sha haka maganin da rashin lafiyar da mu san kanta ba, sai mu kiyaye wannan. Sannan yana daga cikin ƙa'ida ta aikin hisba a musulunci cewa hisba za ta kula da guraren da ake sai da abinci. Idan ta zo ta tarar a kasuwa ga guri ana sai da nama, ana sai da kifi, sannan ga kuma masu sai da ganye wanda ake miya, ga masu sai da zogale gandi da fafe da rama da fafiya da ingidido da dinkin da yakuwa, amma kuma ga mai sai da nama, ga mai sai da kifi. To ka'ida aikin hizba ta zo ta raba gurin, sai ta tashi wa'yansu ta mai da su wata nahiyar, ta canja musu guri, saboda haɗuwar ƙuda. Shi nama yana jawo ƙuda, kifi yana jawo ƙuda. In ya hau kai su wa'yannan mutuƙar za a yi amfani da su ana wankewa. In ko mai naman ya rufe kudan da zai to, amma mai zogale gandi idan aka kawo shi da fafansa ana zuwa mutane kawai abun kwaɗa za su haɗa masa kawai sai su ci, saboda haka za a iya samun matsala. Don haka aikin hisba a ƙa'idar shari'ar musulunci dole ya kula da abubuwan da kuda yake sauka, ya hana al'umma faɗawa cikin wannan aido, to da an gani a kawar domin munkari ne. Sannan watakila a wannan wurin a bai kamata na wuce batun da makaranta ce, sai ne bayani akan wannan fankuluhu da Annabi alaihi ce ku dilmiya shi a ciki. Wato duk hukunce-hukunce da aka yi na fiqihu na ƙwari mala nafsa lahu sa'ila, wanda ba shi da jini mai gudana, an ce ba najasa ba ne, kamar su kiyashi, su tururuwa, irin su kudan zuma, irin su zarnako, irin su rina. Wannan duk abin da suka shiga ciki suka fada, malaman shari'a suka ce ba najasa ba ne. Saboda haka in ya shiga cikin ruwa za a iya shan ruwan, kuma za a iya amfani da shi a wanka na shari'a, za a iya tsarki na bayan gari ko na bawali, za a iya yin alwala da shi. To amma a ina suka samu wannan? A iya wannan hadisin aka samu famkuluhu. Ba Annabi ne alaihi salam ya kama sunayensu ba, saboda kuda ba shi da jini a jikinsa, tunda Annabi alaihi ce ku dilmiya shi a ciki ko ku yi amfani da abin, to ba najasa ba ne. To don haka dai irin su wanda ba su da jini mai najasa da shi malamai suka yi kiyasi suka yanke musu hukunci a shari'a. To sai mu je gaba. Sai na bakwai kuma shine na ƙarshe. Shi kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya nusar da mu akan yadda za mu dinga kwantarwa da marasa lafiya hankali.